Kaga ya ce ash-shahadatu sab'un, wato shahada akwai guda bakwai. Ka gani, saboda shi adadin bai da mafuhumi, shi yasa aka ce akwai guda bakwai, saboda akwai wasu ma.
Na'am.
Su malamai sun tattara, yanzu ka duba Tanwirul Hawalik na Muwadda na Imam Suyuti, yana abin da yake cewa jin ka tattara dangogin nau'o'in shahada cikin ummatu Muhammadu ya kai ya kusa nau'i 40. Duk shahidu wa'annan tafarkan shahada ne, saboda Allah yana nufin al'ummar da rahama. Ka gani? To shine yake cewa ga guda bakwai nan banda qatl fi sabilillahi azza wa jalla. Akwai almad'un wanda ya halaka a cikin da'uni. An gane? Da'uni annoba. Yawa, wal mabdunu shahidun. Hakan nan wato mabuduni wanda wata larura ce a cikinsa ta kashe shi, ciwon ciki. Ciwon ciki ne ya kashe shi. Kaga nau'o'in ciwon ciki ko na iri ya zama na wannan shine ya kashe shi ma shahidi ne. Wal gariqu shahidun, wanda ya dulmiya a cikin ruwa shi ma ya halaka a cikin ruwa, shi ma shahidi ne.
Na'am.
Sai wa sahibul hadami, mabocin rusau, an gane, shahidun shi ma shahid, ba fa rushe abin, a'a, gini ya faɗo kan mutum.
Na'am.
An gane? Ko abin da ya kama da gini ɗin, ko menene dai, wani abu ya faɗo ya danne shi misali, an gane, shahidun. Sai sahibu zati jambi, ma abocin wani ciwo da ake da Hausa suna ce masa kuiɓa kuiɓa, a kuiɓi dai yake, kamar wani ko maruru ne yake fitowa a cikin a kuiɓi a gefen ciki dai, Allahu alamu. To sai kuma sahibul haraki, mabocin wato ƙuna, shi ma wuta ce ta kashe shi. An gane? Shi ma shahidi ne wannan. Wal mar'atu tamutu bi jumu'in, sai ko matar da ta mutu da jumu'u, shine wani abu a tattare a cikinta, wani abu a tattare a jikinta, shi kamar abu biyu kenan, ko ɗa, kaga mace mai ciki kenan, ko budurci, ita ma shahidiya ce. Tana nan ba a bujira ga budurcinta ba, tana nan yarinya matashiya budurwa ta mutu, ita ma mar'atu ce ta mutu bi jumu'in. Ita ma wannan haka, kuma macen da ta mutu da juna biyu a tare da ita, to ita ma bi jumu'in ce wannan. Ka gani? Eh, to ka gani. To saboda haka kaga wannan dukkan habara na Yunus ibn Abdul
Ala قال حدثنا عبد الله بن وهب قال قال معاوية بن صالح وحدثني يحيى بن سعيد عن أمرة عن عائشة قالت:
Lamma atana ay Zaid ibn Harisa wa Ja'far ibn Abi Talib
وعبد الله بن رواحة
jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ana anzuru min
فيه الحزن سبر
min si'ir babi. Wato wannan hadisi na Yunus bin Abdul Ala shehin Nisa'i, shi ma ya daga shi zuwa Sayyida Aisha. Ita Sayyida Aisha take cewa yayin da labarin rasuwar Zaidu bin Harisa da Ja'far bin Abi Talib da Abdullahi bin Rawaha ya zo Madina, an gane, ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shikenan a cikin Jaishul Umara'i kenan, a cikin gazwatu Muta a shekara ta 8 ko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a kan mimbarinsa a cikin masallaci yana ba su labarin abin da yake gudana a Sham ɗin, a can Balka'a inda aka tafi yaƙin wannan, an gane, yana gaya musu cewa an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani, kuma ana iya ganin damuwa a fuskarsa, shine yu'rafu fihi al-huzun. Ni kuma ina kallo ta kafar ƙofa, ina kallon sa, inji sai da Aisha. Wani mutum ya zo.
فجاء رجل فقال: إن نساء جعفر يبكين.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam:
انطلق فانههن.
Mhm.
فانطلق ثم جاء فقال: فأبين أن ينتهين.
Qad nahaytuhunna fa abaina an yantahi.
فقال: انطلق فانههن. فانطلق ثم جاء فقال: قد نهيتهن فأبين أن ينتهين. قال: فانطلق فحث في أفواههن التراب.
Fahasu fi afwahihinna. To shine je wato wani mutum sai zo, manzo Allah yana cikin wannan hali, sai ce ga mata can a gidan Ja'faru. Dan ba za ka ce matan Ja'faru ba. Dan matarsa ɗaya ce ta aka sani. Ita ce Asma'u bintu Umaisin. Ita kenan, ga mata can a gidan Ja'faru. An gane, suna koke-koke. Manzo Allah ya ce je ka ka hana su. Ya tafi ya sake dawowa ya ce na hana sun ki. Ya ce je ka dai ka hana su. Ya sake dawowa da ya ƙi ƙyale ma'aiki, na hana sun ƙi. Ya ce to je ka ka watsa musu in ƙasa a baka, wannan kamar gatse ne, ta hakumi ne, ai bai sai je wa matan mutane haka ba ko? Yawwa, a cika fitina ma'ana. Ka gani?
Wa qalat Aisha, to abin da ka ba za ka iya hanawa ba, ya za ka yi? Shikenan, tunda dai ka faɗa, ai magana ta ƙare. Nana Aisha ta ce
وقلت أرغم الله أنف الأبعاد إنك والله ما تركت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما أنت بفاعل.
wa ma anta bifa'ilin. Ka gani, to shine ta masa ta ce Allah wadaran wannan hali naka abadi, kai koma baya. Wai take gaya wa shi wannan sahabin, take cewa kai dai wallahi kai baka ƙyale manzo Allah ya huta ba, kai kuma abin da aka ce kai ba iya yin zaka yi ba.
نعم.
To ka gani, na'am. To kukan da suke aka ce a watsa musu turbayar ko aka ce a hana su, kaga koke-koke ne wanda aka hana a shari'a, a dinga kururuwa ana kuka, wannan haramun ne.
أخبرنا عبيد الله بن سعيد. نعم.
Su Laraba suna yin sa, al'adar su ce a cikin abin nan, kuma yana daga cikin lissafin da ake na darajar mutum irin kukan da aka yi yayin mutuwarsa. An gane? Suna yawa, an gane ko? Yana daga cikin lissafin da ake na kimar mutum irin kukan da aka yi lokacin mutuwarsa. Shi yasa har wani yake yin abin nan cewar idza mittu fa bikini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba ya ummu Jundabin ko Ummu Ma'abadi. Yace in na mutu ku yi min kukan da na cancanta, ku yayyaga wuyan riga saboda ni. A san babban mutum, to ka san jahiliya yawa. To na'am. Wannan hadisi kuma gashi nan yake cewa almayitu yu'azzabu bi bukai ahlihi alaihi, cewar mamaci ana yi masa azaba da sabon kukan ahalinsa gare shi. Kaji ɗaya kenan.
أخبرنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن صبيح قال سمعت محمد بن سيرين يقول
Zukira inda Imran bin Husayn A'a, zukira inda Imran bin Husayn
الميت الميت يعذب ببكاء الحي.
Faqala Imran qala hu An ambaci wannan hadisi na Ibn Umar a gaban Imran bin Husayn cewar manzo Allah ya ce mamaci ana yi masa azaba da kukan danginsa.
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai Imran ya ce eh, manzo Allah ya faɗe shi.
نعم.
Sai kuma ɗayan gashi.
أخبرنا سليمان بن سيف قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال قال سمعت عبد الله بن عمر يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الميت ببكاء أهله عليه.
قال سالم قال عمر. Yu'azzabu al-mayyitu Wannan ma hadisi kaga dai ya ɗaga shi dai zuwa kan Abdullahi bin Umar, yake cewa babana Sayyidina Umar ko yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ana azabtar da mamaci da sabbin kukan ahalinsa gare shi.
نعم. نعم.
To shi yasa kuma kaga ita sai da Aisha sai ta yi musu istidraki, ta ce a'a, ba haka ma'aikin Allah ya ce ba, kuma ba haka yake nufi ba.
Na'am.
Ba inda za a yi wani laifi a bayan mutuwarka kuma a ɗibi kayansa a ɗora ma. Ya ce a'a, labari ya bayar, wata bayahudiya ce babba ko kuma wani bayahudi ne babba ya rasu, su iyalansa da dangi da abin nan ɗinsu suna ta koke-koke suna kururuwa. To shi ne manzo Allah yake ba labari suna nan suna ta masa koke-koke suna kururuwa, shi kuma yana can ana ma azaba. To ai kukan yahudancin ne da kafircin, ba kukan ba azaba kukan, ma'ana azabar yahudancin ne ko azabar da ake masa ta yahudancinsa ne da kafircinsa. Da haka na Aisha ta ce. Kuma dukkan su hadisan sun inganta, wannan na Abdullahi bin Umar ya inganta, shi kuma wannan na Sayyidatu na Aisha ya inganta.
نعم.
To ka san shine abin da Abdullahi Shehu Abdullahi Gwandu yake faɗa, fiqhul Bukhari la hafit tarajum. Wato fiqihin Imam Bukhari yana bayyana a cikin tarjumarsa. An gane? Sai shi ya haɗa su guda biyu musu jam'i. Yawa, babun ta'azibul mayyiti bi bukai ahli alaihi in kana min sunnatihi. Ka gane? In kana min sunnati. Wato idan ya kasance mutum kamun ya rasu ya al'adantar a gidansa a dinga kururuwar mutuwa in an mutu, har ma tana kukan yana cewa wallahi ki ai uba ba wasa bane.
نعم.
Eh, kaga yana da tunzura take nan. Sannu sannu kin ji, ai uba ba wasa bane. To yana da kansa wata tanadin wata masifa ne bai sani ba. Shine Imam Bukhari ya ce iza kana min sunnatihi, idan ya kafa abin a cikin ahalinsa, to yana can ya tafi, shi ana suna koke-koken can kuma ana tambara shi a can, ana ɗaga murya, shi kuma nan ana ɗaga doruna a kansa. Ka gani? To haka nan yake ya haɗa su, shine jam'i.
Saboda kowanne ya inganta.
نعم.
An gane ko? To shine abin da ya faɗa kenan, alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه وسلم.
Gafarta mana.
آمين.
Na'am. To, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ta'ala ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Kuma yau mun zo karatun mu dai, mun dawo shi bayan hutun babbar sallah, karatun hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da muke yi a wannan makaranta a cikin littafin wato sahihin Imam Bukhari.
نعم.
Inda muke cikin kitabul manaqib har yanzu.
نعم.
Za mu tashi babin da yake cewa
باب كان النبي صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه.
Babin cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idaniyarsa tana rintsawa amma zuciyarsa ba ta rintsawa. An gane? Jikinsa, ka san mutum kalbu ne da kalabu, to kalabinsa yana yin bacci saboda bashari ne, kalabinsa yana yin bacci amma kalbinsa kuma baya bacci. Tangaran da halin baccinsa da halin faɗakensa, yanda zuciyarsa take haka take, ba canji, san baya canzawa a cikin baɗini, shine ma'ana. Amma zahirinsa, idansa zai yi bacci sosai, kunnensa zai yi bacci sosai, ba zai ji ku ba, kunne ya jiki ne. An gane? To hakan nan yake yana bacci da wa'annan, har in ya tashi kaga alamun baccin, amma kalbinsa tangaran yake. Tafiyar da duk zuciya take to yana yi, yana tafakkuri a cikin baccinsa, yana mushahada a cikin baccinsa, yana karɓar tajalliyatu na hadara a cikin baccinsa, yana adabin hadara da zuciyarsa a cikin baccinsa. Duk ladabin da ake wa hadara na zuciya to yana yin su da zuciyarsa a yayin da yake bacci da yayin da yake duk ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. An gane ko?
نعم.
To.
رواه سعيد بن مينا.